Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Alhaki kwikwiyo ne iji 'yan magana kuma mai shi yake bi. Jarumar TikTok ɗin nan Babiyana ta bayyana damarta kan ƙalin sharrin da ta yi wa wani mamaci, kuma take neman iyayensa su yafe mata. Sai dai malamai magada annabawa sun ce an bar kari tun ran tubani. Hukumar Hizba ta fara ƙirga nasarorin da ta samu tun bayan gabatar da Operation Gyara Kayanka bayan binne Operation Kau da Baɗala. Matar na tuba ba ta rasa mijin aure iji 'yan magana. Wasu matasa da ake zargin su ne kan uwar gami wajen haifar da faɗace-faɗacen daba a unguwannin Yakasai da kewaye sun aje makamansu tare da rungumar zaman lafiya. Idan farauta ta ƙika iji 'yan magana kunkuru ma sai tserewa karanka. Wani ɗan majalisa ya ware zunzurutun kuɗi har sama da naira miliyan 200 domin da yin sharholiyar ƙarshen shekara. A wani salo mai kama da rashin mafaɗi. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama, sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Kamar yadda malamai suke faɗa a cikin littafin Ahalari da cewa sharaɗin tuba shine annadam alama fata wani yatu Allah ya uda ila zambin fima baqi alaihi min umrihi wa ayyata rikal ma'asiyata fi sa'atiha in kana mitalabbisan biha. Wannan dai shine sharaɗin karɓar tuba iji malamai, kuma idan ya saba hakan ya zama wani abu daban. Makasudin jan labulai da yin tsakure daga cikin Ahalari kuwa shine yadda jarumar TikTok ɗin nan Hafsat Babiyana ta yi tuba kan wata waƙiya da ta faru a lokacin da ake zargin wata matar aure mai suna Hafsat Sani Suraj da ake wa laƙabi da Cucu, mazauniyar nan Kano, wacce ake zargin ta halaka wani matashi da ake kira Nafi'u ta hanyar caka masa wuƙa, wanda kuma Nafi'in ana zargin yaron mai gidanta ne. Haka dai ake ta yin shari'a kan wannan batu, sai dai tun kafin abin ne Nafi'u, ita Babiyana ta wufta riga malam masallaci ta fito a shafinta na TikTok ta farfaɗi maganganun da ranta yake so akan wannan bawan Allah, gashi a kwance ko binne shi ba a yi ba. Inda ta yi ƙalan shar iri-iri da kuma ƙazafi, lamarin da ake zargin mutane ke masa wani kallo duk da ta yi cewar gashi ba a binne shi ba. To amma dai a cewar Babiyana daga baya ta kasa bacci domin tana kallon abin da ta yi kamar fa ya saba a ka'ida. Haka ne sanya ta fara tunanin yin tuba, tuba matabbaci. Haka ne sanya ta yi tattaki har garin Sinafi'un, ta kuma je ta samu mahaifinsa da mahaifiyarsa ta ba su haƙuri tare da neman afuwa.
Na taɓa yin update akan bawan Allah nan Nafi'u wanda aka kashe, wanda kullum idan na kwanta ina tunanin abin da na yi masa bai dace ba a rayuwata. Na zo in ba wa mahaifiyar Nafi'u da mahaifin shi da 'yan uwansa haƙuri akan ƙazafin da na yi wa ɗansu. Duba da yanayin an kashe ɗansu da zafin wannan, sannan aka rinƙa jifan ɗansu da mugun kalami wanda babu wanda ya san gaskiya abin da ya faru sai Allah. Amma duka ba mu yi wa iyayen nan adalci ba a matsayinmu na mutane wanda mu ma idan an mana ba za mu ji daɗi ba.
To shi ma dai mahaifin marigayin Nafi'u ya yi ƙarin haske kan zuwan Babiya na wannan gari na Bauchi domin neman afuwarsu.
Lokacin rasuwar Nafi'u sun kunsa mana bakin ciki, sun yi faɗi-faɗi abin da suka ga dama. Lallai ba mu ji daɗi ba. Amma yau da ikon Allah, Allah ya kwantar da ita gaskiya, ta zo ta nemi yafiyan iyayen Nafi'u, 'yan uwan Nafi'u. To alhamdulillah. Mutane da dama sun yi yawa Nafi'u ƙazafi. Ba muna jin raɗaɗi da zafi mai rasuwar Nafi'u. Suka biyo mu da sharrance-sharrance. Wanda abin sai faɗa wannan Nafi'u shi ba halinsa ba ne ba. Wallahi ba don ni na haifi Nafi'u ba. Saboda haka ita mun yaba mata da ta zo ta dubi Allah kuma ta dubi kuskuren da ta yi, ta zo ta gyara. Alhamdulillah, mun gode.
To amma fa lamarin ya yi kama da mai lalura daban ko mai shan magani daban, iji malamai, domin sun ce marigayi Nafi'u ne kaɗai zai iya yafe Babiyana, hatta iyayensa ba lallai yafiyar i zamanto tasa bace, wato dai tasu ce ta ƙashin kansu, amma yafiya daga gare shi dole ya kamata ya yafe mata. Malam Aminu Idris Kidir Shine limamin masallacin Juma'a na Manira Karama da ke nan Kano, ya yi ƙarin haske game da waccan neman afuwar da Babiyana ta yi.
Jifa ainihin ga mumini abu ne mummuna wanda shari'a ta hana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin hana shi. Bayan nan, ga duk wanda ya jefi ainihin ɗan uwansa da wani mummunan abu, to wajibi ya maza maza ya nemi gafararsa. Allah subhanahu wataala ya sa la'anta akan wannan. Ga duk wanda yi wannan, wajibi ya maza maza ya nemi gafarar ɗan uwansa tun yana da rai. In kuma ya mutu, to sai dai ya masa ayyuka na alkhairi, yana cewa Allah ya kai masa a madadin ƙage da sharri da ya masa. In ba haka ba, laifin da yana nan a kansa.
To fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu da kuma sharrin shaiɗani. To amma fa 'yan kwanakin nan an gano yadda jaruman TikTok ke ta sabata juyata wajen yin zantuka marasa kan gado, kuma da ƙarshe su tono abin da zai je ya fi ƙarfinsu, su kuma fito suna baiwa waɗanda suka ɓata suna haƙuri. Wannan dai wani tambihi ne da ya kamata mutum ya iya bakinsa. To wannan kenan. A nan kuma al'ummar unguwannin da faɗace-faɗacen daba ya tayar da hankalinsu sun fara koma cikin hayyacinsu. Tun bayan taron da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Salmanu Dogo ya yi tare da kiran dukkanin masu unguwanni da ma masu ruwa da tsaki waɗanda faɗan daban ya shafa, musamman ma unguwannin Yakasai, Ƙofar Mata da Zango da ma sauran unguwannin da ke kewaye da su, har ma da wani ɓangare na ƙaramar hukumar Fagge. Inda kwamishinan ya zanta da su tare da umartar su da su gabatar masa da dukkanin waɗanda suke gabatar da faɗace-faɗacen daban. Hakan ku aka yi, domin kuwa tuni al'ummar Yakasai sun yi wuf, sun yi abin da ya kamata, domin kuwa sun ƙirƙiri wani shiri mai suna Operation Kowa ya Kwan Lafiya Shi ya So, wanda yake zaga lunguna suna ɓatattaka duk wani matashi da ake zarginsa da faɗan daba. Har ma a yayin wannan shiri da suka ɗauka ya sanya wasu matasa su biyu suka ajiye makamansu tare da rungumar zaman lafiya. Wakilinmu Aƙilu Musa Garba Ɗiso yana da ci gaban labari.
Da yake jawabi a yayin gangamin, Comrade Tajuddin Bashir mai unguwar ta Yakasai ya ce za su sanya kafar wando ɗaya tsala ga dukkan wanda aka kama da laifin faɗan daba.
Shi sa babu sani ba sabo, duk abin da aka yi ba daidai ba, ba za mu ƙyale ba. Kuma duk masu shigowa daga makotan unguwanni su ma muna kiransu su daina shigowa Yakasai da ya faɗa. Wallahi tallahi na rantse har ga Allah, ko ɗan uban waye, wallahi ba za mu bar shi ba.
A nasa ɓangaren, sakataren kwamitin tsaro na unguwar Salihu Yusuf Yakasai ya zayyana dalilan shirya wannan gangami.
Muna so mu gangami mu tsaftace unguwar Yakasai kamar yadda kuka sani a kafafen yada labarai a yan kwanakin nan. Duk ranar da aka ce Yakasai, ba abin da yake fitowa daga bakin mutane sai daba. Sai muka ce to ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa waɗannan 'yan kwamiti gaba ɗaya domin mu zo mu tsaftace Yakasai daga harkar daba gaba.
Shi ma wani daga cikin matasan unguwar da ya ce ya tuba ya koma ga Allah, ya bayyana dalilan da ya sanya suke shiga rikicin faɗan dabar a baya.
Mun ji daɗi da zuwanka mai unguwa, mun gode wa Allah, amma na san da cewa mutane da yawa sun san da cewa shigo mana ake unguwan nan. Ba ma ɗaukan makami don sata, ba ma ɗaukan makami don zuwa mu je mu tsokani wasu. Muna tsayawa ne mu kare unguwanmu da mutuncin unguwanmu.
To Aƙilu, dama a zaman lafiya 'yan magana kan ce ya fi zama ɗan sarki. Shi ma dai wani mai sharhi kan harkokin daba da shaye-shaye da ƙwacen waya, wato ambasada Abdullahi Bakoji, ya ce matuƙar aka ilmantar da matasa tare da ba su sana'o'i da kuma bullo da sabbin dabarun yaƙar daba da ƙwacen waya, to babu shakka za a samu lafiya a jihar Kano.
Matasanmu su ne ginshiƙin al'umma kamar yadda kowa ya sani, saboda haka dole ne gwamnati da masu hannu da shuni su samar da shirye-shiryen horar da su kan sana'o'i, fasaha da kasuwanci. Idan matasa sun samu aikin yi ko hanyar samun na kai, to za su guji shiga ɗabi'ar daba da ƙwacen waya insha Allahu. Sai kuma na biyu, ƙarfafa tsaro. Ya zama dole a samar da kayan aiki na zamani ga jami'an tsaro tare da ba su horo na musamman yadda za su magance matsalar daba da ƙwacen waya ba tare da cutar da al'umma ba.
Abdullahi Bakoji kenan, mai ba da shawara kan yadda za a zauna lafiya. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Marabanku. Yanzu kuma sai korafin 'yan tebura na kasuwar Kantin Kwari. Yau dai kusan shekara 2 kenan ko 3 tun bayar da gwamnatin baya ta tashe su daga kan teburan nasu. Har yanzu dai a cewar waɗannan 'yan tebura suna nan suna yawon galudaya a kasuwar ta Kantin Kwari babu tudun dafawa. Duk da dai cewar suna da tarin yawa. To amma dai sun ce tun bayan rantsar da gwamnan Abba Kabiru Yusuf ya zauna da su ta hannun sakataren gwamnati na wancan lokaci Dr. Abdullahi Baffa Bichi, inda a wancan lokaci ya musu alkawarin cewar gwamnatin Kano tun kafin ta kwana 100 za ta sama musu matsuguni.
Inda a cewarsu har yanzu babu matsuguni babu dalilinsa. Don haka suka shigo domin tuna wa gwamnati wancan alkawari da ta yi musu.
Mai girma gwamna, a saurari ƙorafinmu. Ka zo kasuwar Kantin Kwari kwanaki wajen gobara, mun baka kwali.
Gwamnan alkhairi kuma gwamnan talakawa. Talakawan nan dai na Kantin Kwari sun yi duk abin da suka. Mun kai takardu ko ina da ko ina na korafi ma, kawai SSG ya kira mu, ya mana alƙawari a kwana 100 gwamnati a nan za a sallame mu. To kwana 100 ta wuce, yanzu gashi mun dubi shekara 2, magana ma ta yi shiru. Saboda haka muna tuni ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, mun san wannan lamari ba a kai maka takardun nan ba. Mai girma gwamna, a duba mu.
To da fatan wanda aka yi kukan gare su sun ji, Allah kuma ya ka ɗauki. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta Kumbotso, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mansur Ibrahim, kotun ta kawo ƙarshen wata takaddama ko dambarwa da ke tsakanin wani mutum wato Alhaji Sa'id Isyaku da kuma wani matashi wato Khalifa Garba. Tun da fara dai Alhaji Sa'id Ilyasu ne shine ya yi ƙarar Khalifa bisa zarginsa da ɓata masa suna da kuma cin mutunci. Amma a zaman kotun ya musanta zargin ɓata suna ya kuma amsa laifin cin mutunci. Kotun kuma ta sanya yau domin yi masa hukuncin laifi guda ɗaya da ya amsa. Amma a zaman kotun na yau, lauyan mai ƙara ya ce wanda yake karewa ya janye ƙararsa saboda sun yi zaman sulhu, inda shi kuma matashin ya ce ya janye kalamansa na ɓatanci a kan mai ƙara. Kotu kuma ta waiwai kowane ɓangare. Lauyan wanda aka yi ƙara, barista Badamasi Suleiman Gandu, ya tabbatar, shi ma lauyan mai ƙara barista Yusuf Suleiman ya tabbatar wa da kotun hakan. Kotu kuma ta rufe ƙarar da ke gabanta. Bayan fitowa daga kotu, wakilin Amin Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan mai ƙara barista Yusuf Suleiman, inda ya masa ƙarin haske.
Shi wanda ake tuhuma ya faɗa a gaban kotu cewa ya janye kalaman da ya na ɓata suna ga wanda muke karewa, watan shi Alhaji Sa'idu Ilyasu, wanda shi kuma daga bisani ya ce to tun da aka ni da shiga tsakani da aka yi, shi kuma ya ce to ya janye korafin da ya a gaban 'yan sanda da kuma wanda take gaban kotu. Shine abin da ya faru.
Shi ma dai lauyan wanda aka yi ƙara barista Badamasi Suleiman Gandu ya yi ƙarin bayani.
Malamai da limamai aka zo aka zauna kan cewa a yafi juna a samu maslaha, kuma an yi wannan zama kuma an yafi juna kuma an samu maslaha. Shi wanda ake tuma ya janye bayanansa a baya, sannan shi kuma mai ƙara ya janye ƙararsa. Shi kenan, kuma an ja hankali da a zauna lafiya, kasancewarsu dukkaninsu mutanen Na'ibawa ne.
To dama dai an ce wa sulhu khair. Daga babbar kotun jiha ma matashin nan da ake zargi da dukan wani mutum a ciki har hakan ya sanadiyar rasuwarsa ya gurfana a gaban kotun kuma ya musanta zarge-zargen da ake masa. Wakilinmu na kotu Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An gurfanar da Halliru Musa a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Nasir bisa kushin tuhumar kisan kai ba da ganganci ba wanda ya saba da sashen 224. Lawan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba shi ne gabatar da shi, kuma bayan karanta masa ya musanta. Shi kuma lauyansa barista Shehu Sani ya buƙaci a bashi bayanan shari'ar, kotu kuma ta amince an kuma bashi. Ana zargin sa da dukan marigayi a cikinsa, kuma lamarin ya faru a garin Daka Tsalle, hakan kuma ya sandiyar rasuwarsa. Can kuwa da kotun shari'a musulunci da ke Kurna ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kotu ce ta yankewa wasu mutane hukunci su je su haddace Alkur'ani izifi 2 a laifi na farko, sai kuma laifi na biyu wato sandin samar da rauni, inda kotu ta ɗaure su wata 3 babu zaɓin tara. Tun da fara dai an gurfanar da Faisal Ahmad Tijjani da Abdulhadi Bello bisa kwashe tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da samar da rauni, kuma ake zargin su da farawa wani mutum mai suna Tahir Aminu Kurna Tudun Fulani yayin da suke rikici, shi kuma yana zuwa suka far masa da wani makami mai kaifi suka ji masa rauni a bayansa har sai da aka kai shi asibiti. Kuma bayan karanto musu tume-tumen nan take suka amsa laifukansu. Kotu kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali, a yau kuma ka yanke musu wannan hukunci. Kuma dama tun da faruwar lamarin mutumin ya yi ƙarar su ofishin 'yan sanda na Dragon da ke Kurna, su kuma suka mika su gaban kotun.
To an gaida Baka Noma, Allah isa ya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi ƙorafin wata mata mai suna Kubura Abubakar, ta haifi 'yan biyu kuma ba su wuce kwana 3 ba da haihuwa, inda ta ce kuma ba ta da ruwan mama. Don haka ake roƙon ku ya bayan Allah da a taimaka a siya waɗannan 'yan biyu madara domin dai su samu ci gaba da rayuwa. Shi ma dai wani matashi ya shigo da kekensa na guragu inda yake neman bayan Allah ku taimaka a gyara masa wannan keke nasa domin ci gaba da zuwa makaranta. Ya bayyana cewar kuɗin gyaran shine ₦20,000, da haka suke roƙon ku ya bayan Allah a taimaka.
Filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abdullahi Nura, mahukunta a asibitin Murtala kuma suka nemi naira 300,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki a wannan asibiti don raba shi da wannan lalura. Da fatan bayan Allah za a tara a agaza gaba ɗaya. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma shugaban shirin Samira Sa'adu Zakirai, Aminu Abdu Baka Noma, Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah na gabatar nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.